Masu kallo, barkanku da warhaka. Kwanan baya dokar raya tattalin arziki mai zaman kansa ta ƙasar Sin ta fara aiki a hukumance, lamarin da ya kasance wani albishiri ne ga kamfanonin kirkire-kirkiren kimiyya da fasaha na ƙasar. A cikin shiri na yau za mu yi ƙarin haske kan batun. Ƙasar Sin ta fitar da dokar raya tattalin arziki mai zaman kanta a ƙarshen watan Afrilun shekarar bana domin ingiza ci gaban kamfanoni masu zaman kansu, ta yadda za a tabbatar da adalci yayin takara a kasuwannin ƙasar. A cikin dokar, an yi nuni da cewa kamfanoni masu zaman kansu muhimman sassa ne na tattalin arzikin kasuwar tsarin gurguzu na ƙasar Sin, kuma ya dace a yi ƙoƙarin raya ci gabansu mai inganci cikin dogon lokaci. Wasu 'yan kasuwa na birnin Shenzhen na Sin sun bayyana cewa dokar da aka tsara za ta ƙara haɓaka ɓoyayyen ƙarfin ƙirƙire-ƙirƙiren kimiyya da fasaha na kamfanonin fasahohin zamani. Haka kuma za ta ƙara cika imanin masu zuba jari kan tattalin arziki mai zaman kansa na ƙasar Sin. Dokar ta haɗa tanadi 78 a fannonin tabbatar da adalcin shiga kasuwa da samar da goyon baya wajen tattara kuɗaɗe da ƙara ƙarfafa ayyukan hidimomi da ba da kariya ga ƙirƙire-ƙirƙiren kimiyya da fasaha na asali, kuma za ta taka babbar rawa wajen ƙaruwar tattalin arzikin kamfanoni masu zaman kansu a ƙasar Sin. Madalla jama'a, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wang cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.